Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 65. Maza shiga ciki, dare na yi. Wana manta ba miki albishir ba, mutumin ki ya musulunta a ɗazu. Da kanshi a masallaci ce a musuluntar da shi. Ya tashi daga Sunday ya koma Ibrahim. Cikin tsananin farin ciki na ce, "Wow, alhamdulillah. Na gode maka, shikenan buri na cika. To yaya, ina zai zauna?" Ya ce da ya gama koyon abubuwa dangane da musulunci zai koma gida. Iyayen shi kaɗai ne ɗan su, ba abin da za su yi masa. Sannan su ma yana iya musuluntar da su kamar yadda Allah ya kuɓutar da shi. Su ma yana musu fatan hakan. Murmushi ce ta ce, "Hakan yayi. Na fi kowa farin ciki idan iyayensa suka musulunta." Sai da ya riƙo hannunta ya ce, "Ki haske ce cikin rayuwar duk wanda kika shiga, Sabrin. Ki alkhairi ce a gurin duk wanda kika zauna a gare shi. Ni mijinki ina alfahari da ke. Shi yasa kullum nake ƙara godewa Allah da ya mallaka miki a matsayin mata." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma kullum cikin godewa Allah nake da ya mallaka min kai a matsayin miji." Sai da suka gama hirarsu kala-kala kafin ya bar ta ta wuce gida. Har lokacin da ta koma, Saudat da Khalifa suna tare, tana dariyar shaƙiyanci. Ta ce, Ta kusa tsami maji, 'yan matan gidan nan sun kusa tashi dai. Mu huta mu daina gogayya da manyan mata, muna iyayensu muna gogayya da su." Maimun da ke tsaye jikin firij ta zo ɗaukar ruwa. Hararta ta ce, "Ke mara kunya, da wa kike?" Tana hararta ta ce, "Idan matambayi 'yan raina hankali. Na haifi kamar ku amma duk kun bukun raina ni, to kowa ya fito da mijin aure, na gaji da ganin ku haka." Da gudu Maimun ta bi ta ta ruga a guje. Khalifa na dariya ya ce, "Ki daka min ita ko kaɗan ne please, fitinan ne yarinya na tana neman hana mu sakat. Ina gyara fada ta amma tana nema ta rikita mun." Murmushi Saudat ta tana miƙa ta ce, "Yaya, zan wuce." Hararar wasa ya mata yana shan gabanta ya ce, "Kin ma isa yau? Yau idan kin ga kin bar wajen nan sai kin bani amsa ta." Tana murarecewa ta ce, "To yaya, sai na yi tunani." "Ki yi tunanin yanzu." Tana ƙara murarecewa ta ce, "Please ya, ai ba zan iya kai tsaye ba. Ka yi haƙuri, gobe zan faɗa maka." "Alƙawari?" "Insha Allah." "Shikenan, Allah ya kai mu, kin san yau ba lallai na iya bacci ba. Kar a je ba a amshe ni ba." Tana rufe fuska ta ciki tana murmushi. Ita ta san ko hauka take ta yi ta ce ba ta son Khalifa. Waye ya daɗɗe ɗan gayu mai ji da ilimi ga barkwanci da daɗin zama. Kawai dai za ta ja masa aji ne irin nasu na mata. Ba ta taɓa tunanin cikin ƙanƙanin lokaci za ta fara soyayya haka ba. A cikin tashin hankalin da take ciki ba ta taɓa tunanin har za ta ji ra'ayin soyayya ba. Amma lokaci guda Khalifa ya sace mata zuciya. Bayan kwana biyu da suka yi niyyar koma Yola. Sabrin na jin hakan ta sa kuka tare da makale da kuka take na fitar hankali. Ba zai tafi ya bar ta ba, sai dai su tafi tare. Da shi ma ji yake kamar yayi kuka. Bugu gaban ke dinga ya ce, "Ki yi haƙuri dota, kin ga yanzu ba ƙarƙashin mu kike ba. Za mu dinga zuwa ganin ki, ke ma kina zuwa ganin mu ko?" Tana kuka ta ce, "Da wallahi ban yadda ba. Ni ba zan ƙara yadda ku yi nesa da ni ba." An kula ne ya kalli da ce, "To wai kai ma Mustapha wa ka ajiye a Yolan nan ne? Ni ba baki ɗaya garin nan ya fita a raina, me ma za ka koma kai a can? Na ce maka ka koma Lagos kusa da ni, ni ma na ji daɗin kana kusa da ni. Kaki, to me zai hana ka zo ka tsina kai zaman ka? Taransifa ce kawai za a yi maka tunda ban ga wanda muka ajiye a Yola ba." Maula ita ma shawarar take so a bashi, ɗan gabaki ɗaya zaman Yolan ya fita a ranta. Ta ce, "Ni ma haka na gani yaya, amma dai kar a ce dan garinmu ne shi yasa." Numfashi da ja yana jin shi ma baya jin zai iya nisa da Sabrin ɗin tashi. "To shi kenan, Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi." Cikin murna Sabrin ta riƙa tsalle tare da ƙara maƙalƙale daɗin. Cike da murna ta ce, "Ina son ka da sosai. Ubana da babu kamar sa." Yana shafa kanta ya ce, "Ni ma haka dota ta yi albarka." "To ai sai a bar kuka ko an samu abin da ake so," cewar mami. Murmushi ta yi tana gogewa ta koma wajen mamin tana ɓoye fuska. Faruk bai yadda sun koma Lagos ba.
Da aka yi mishi baiko da Mufi wata 3 masu zuwa. Sabrin ji take ta fi kowa farin ciki a lokacin ne kuma soyayyar Saudat da ya yi Khalifa ta ɓullo. Kowa ya ji farin ciki da haka, musamman mami. Bayan nan aka sanya auren su wanda aka haɗe da Mufi. Lokacin da Saudat ta je ganin Matalata a gidan yari, take faɗa mata irin rukan kirkin da mami ke musu tare da sa aurenta da ɗan 'yar uwarta, wanda ta fi kowa nuna goyon bayan haka. Mama Talatu na kuka ta ce, a gaskiya Aisha aljanna ce. Ban taɓa ganin mai kyan hali irin nata ba. Dan Allah Saudat, ku ci gaba da mata biyayya, ku ɗauke ta tamkar uwa ko bayan raina. Dan ba na jin ina da sauran kwanaki masu yawa a gaba. Ku ci gaba da taya neman rahama Allah dan Allah ya ta. Wallahi a halin yanzu ina cikin halin tsantsana dama abubuwan da na aikata. Dan Allah ku yafe min. Ki ce wa Surai ita ma ta yafe min, na san fushin abin da ne muku ne yasa bata zo ta ganni ba. Ina nadamar abin da na aikata. Sau da yanzu ba ni da aiki sai roƙon Allah ya fiya da rahamarsa. Dan Allah ko bayan raina kar ku manta da nema min rama da kuma yi min sadaka. Sauran na kuka gwanin ban tausayi ta ce, insha Allah ma ba za ki mutu ba, kuma duk za mu yi abin da kika ce, Allah ya yafe miki. Lokacin gandarobar ta juya da ita duk lokacin da aka ba su ya cika. Sauran na kuka, hadimar ta tarko ta tana lallashin ta suka kama hanyar Katsina. Dan gidan yarin Jigawa aka kai ta, ita kuma Kulsum tana na Jos. Dad ya sayi babban gidansa a ɗaɗɗiya nan Katsina. Duk yadda Anwar ya so ya saya mishi kiyaye, ya ce hidindimin da yake musu yayi yawa. Sabirin sai murna take Dad ya da Katsina da zama. Duk da ita aka yi gyaran gidan wanda su mamna tarewa ta ce ba za ta koma ba sai ta ɗana sabon gida. Mami na zolaya ta ce, wato haka za mu yi da ke ko? Iyayenki sun da kin guje ni ko? Tana dariya tana ɓuya bayan da ta ce, mami ai zan dawo sabon gidan. Zan dawo sabon gidan zan ɗana. To a ɗana lafiya, mu mun wuce. Ana da kunya ta hana shi magana, sace yara da ta wanda aka kife mishi gwalo. Tana dariya. Iyaye kamar zai zo ya make ta, ta daka tsalle tana makale ta ce, da ka gan shi ko? Cike da kunya nawa ya zame ya musu ban kwana. Mami ma fita ce tana dariya. Bayan mam ta dawo daga musu rakiya ta raye ta ce, baki girma ba ko? So nawa zan hana ki irin wannan karar? Tana dariya ta ce, ai karar yayi miki rana fa mam. Inda ba dai shi ba da yanzu kina can kwance. Dad kuma yayi sabuwa amarya ko? Dariya ta da yayi, mam ma dariya ta tana girgiza kai ta ce, Allah ya shirye ki. Cire kunya mam ta shiga gyara a ƴar ta ciki da waje, musamman ta ba da kuɗi aka yi mata odar kayayyakin gyara kala-kala na kamshi. Irin su humra, turaren wuta na jiki da sauransu. Tana mata gyara tana koya mata girki don mam haɗe mata fuska ta take mata ita take mata girki. Cikin sati guda Sabrin ta fara ƙwarewa a wasu abubuwa duk da kiwa da take sawa. Kullum sai Anwar ya zo ya kawo mata ice cream, yau ma ya kawo mata. Suna falo sai dariya take masa wai yara ne. Mom ce ta shigo kallon roba ice cream ɗin mom ce ta ce, kai kake ƙara sangarta yarinyar na Anwar, ka san fa kayan sanyin nan matsala gare sa a jikin mace. Har ma namijin, amma sai ka riƙa biye mata ko? Murmushi yana kasa da kansa, ita ko cike da sabawa ta ce, kai mom, tun yaushe nake sha ko mura fa baya sani. Wucewa ciki ce tana cewa, idan kun tashi ki rufo gidan, mu mun kwanta. Yana jin wucewar mom ya matso. Yana kallon ta ya ce, watanni kika guda ko bebi? Nan suka ci gaba da hirar su ba mai kwabar sai da ya gama da abin da zai tukunna ya tashi ya tafi. An gama sabon ginin gidan Anwar. Tubarkalla kowa yake faɗa, domin kuwa gida ya haɗu komai na ƙasar waje aka sa. Furniture da ya mata daga Toki na gani na faɗa set uku, banda plasma fridge komai na waje aka sake mata. Na maman ta jima da yo mata odar kayan kicin. Nan ba aka shiga jere mai martaba. Aka jere na mai martaba sannan aka shiga kayan dad. Dad ya yi kara ya ce, ba komai ranka ya daɗe, ai kaya abin da ya fi wannan tsakaninmu da ku sai godiya.
Domin kuwa tun kafin lokacin mai martaba sa ya aka tambayo mai ɗaki nawa ne a gidan, aka ce mai shida ne. Shi ne ya cika uku da kaya 'yan ƙasar waje, domin Dad haƙuri ya riƙa bashi don Allah ya bar ɗakunan za su zuba wani abu. Shi ne fa sauran ɗakunan suka zuba nasu. Amma sai da yawa Dad faɗa yana cewa ai Sabirin 'yarsa ce. Yau za su tafi. Tun da safe man take mata nasiha kala-kala, cike da hikima take nusar da ita abubuwa sosai. Ta yi kyau cikin maruɗin sabuwar lafaya. Ƙarfe 9 Anwar ya zo tafiya da ita. Haɗuwa suka yi su biyu suka dinga yi musu nasiha kafin su ce Allah ya muku albarka ya baku zuri'a ɗaya ba. A ƙasan zuciya Anwar ya ce amin. Kama hannunta a Dad yayi. Tana jikin mom a makale ya kamo hannunta sai da suka rako sawu wajen mota. Shi ya buɗe mata murfin mota ya sa ta a ciki. Ya murmushi ya ce to Allah ya kiyaye baby na. Za ta kuka mom ta saurin cewa muna gari ɗayan zaki mana kuka, kina saki yin kukan nan za mu koma Yola. Cikin sauri ta goge hawayen nata ta ce mom na daina. Kafin ta ɗaga musu hannu tana saurin shiga cikin mota. Su ma suna ɗaga mata hannu har ta fita daga gidan, suna mata kallon so da ƙauna. Sosai jiran da aka yi mata ita kanta ya zauta ta. Tabbas ta yarda wanda ya rasa iyaye dole ya kuka. Gabaki ɗaya ɗakunan sai da Anwar ya kai ta ko'ina ta gani. Kaza da yarba da ya siyo tun a hanya ya fiddo a tare suka ci, shi ya dinga ba tare sai da ta ƙoshi. Kafin kuma ya kunna musu kallo nan suna kallon suna hira. Washe gari tashin su kenan suka biyo ana kwankwasa ƙofa. Duba agogon Anwar ya ga ƙarfe 10, cewa ya bari ya ce gano waye. Yana fita ta shige wanka. Tana fitowa lokacin yana falo shiryawa ta yi. Bayan ta buɗe jikinta turaruka kala-kala. Fitowa ta yi falon. Wow, kin yi kyau matata, ya faɗa yana mata jinjina da hannu. Murmushi sai ta ce na gode yayana kafin ta ƙara zo ta zauna gefen shi. Tana kallon kular da ke kan center table. Wannan fa? Murmushi ya ce kin san mu yan gata ne daga gidan mom ta aiko mana. Kamar ta san yar gata ta bana son ta yi aiki. Tana murmushi ta ce Allah sarki mom. Da ina da yawa da na ji muryar sa ita da Dad. Murmushi ya yi bai ce komai ba, shi ya zuba musu abincin. Sai da suka cika cikinsu kafin ya ce to mu je mu zagaye gidan. Ki ga komai da komai wanda jiya baki gani ba. Soyayya Anwar da Sabirin suke buga ba kama hannun yaro yadda ka san Laila da Majnun. Sallah ce kawai take fitar da shi daga gidan. Domin kuwa ko da yaushe yana tare da 'yan lelansa. Ita ce abokiyar shawararsa, abokiyar wasanta. Duk sati yake kai ta gidansu ta yi sai dare yake ɗauko ta. Lokacin da ya koma aiki tare yake tafiya da ita, sati 2 suke su dawo. Bikin su Mufi ya fara gabatowa, ɓangare biyun gabaki ɗaya sun shiga busy. Anwar babban abokin ango don tuni sun shirya da abokin nasa. Shawarar komai a wajensa yake. Sabirin ko kawar amare duk da kwana 2 ba ta jin daɗin jikinta. Kasala take ji, amma duk da haka haka take zagewa ana hidimar da ita. Lokacin Anwar zai tafi Lagos ta nemi alfarma don Allah ya bar ta gidan mom har a gama bikin. Da kyara da kuka ta yi mishi kafin ta samu ya yarda, amma jiya yake kamar akan kaya zai zauna. Ya saba ya tafi da matarsa su dawo tare. A gidan mom amaran suke kwana don mom ce take gyara su. Don dama can mom ita maganar gyaran jiki ce, shi yasa kullum take kamar budurwa a wajen daɗin Sabrin. An shiga satin biki suna zaune a falo, mom ta ci sa su Mufi da kaza suna ci kamar su yi amai. Sabrin na kwance kan dogon kujera don kanta ke ɗan ciwo. Kallon ce ta ce sannu samun wuri wara a baku kaza kuna wani yako ne fuska. Mofi kamar ce kuka ta ce nan baki san wace iri ba ce, kin ga irin taki ce ta kwaɗayayyu, zo ki ɗanɗana ki ji. Miƙewa zaune ce tana zuwa ta ce mu ji, tana kaiwa baki haɗiyewa ta yi. Haɗiya haɗiya ta kasa ta furzar. Jita amai yana to mata ya sanya ta ruga da gudu ban ɗaki. Jin kakarin amai ya fito da mun da kicin tana cewa nake ji yana amai. Saburin ce cewar Saudat. Subhanallah, ba ta da lafiya ne? Maimun ce ta ce bari na taimaka mata.
Ita taimaka mata ta gyara jikinta, suna fitowa tana jin numfashi. Ta kwanta kan kujera. Sannan suka yi mata tana gyaɗa musu kai. Shiru mom ta tana kallon ta, sai sannan ta lura da yanayin ta sak na masu ciki. Duk wani babban mai hankali ya dube ta ya san ba za a rasa ciki a jikinta ba. Murmushi ta aranta tana alhamdulillah, Allah na gode maka. Ina da rabon ganin 'ya'yan Sabri nan kusa. Kafin ta kalle ta ce ki koma ciki ki kwanta kan gado, za ki fi miƙewa. To mom, ta faɗa tana shigewa ciki. Cikin gulma mai mun ta ce sai tunkunnan su mafi ta ce sassaɓin an sake haɗuwa. Dariya suka kwashe da ita, Saudat ta ce kin ganki ko mai mun? Dariya ce tana komawa ciki ganin hararar da mom ke aika mata, duk da ba ta jin abin da suke cewa. Yau aka fara izin biki ya koma gidan mami har mom can suka tare. Sabarin ko duk burinta da ta ci a bikin sai gashi ya zo mata a cikas. Ba lafiya, ba ta da wani kuzari, duk ta yi lakwas. A take mami ta gane wani cikin ne da yake, don wancan karan ma haka ta yi. Ɗakin ta kai ta wanda ba hayaniya. Ta kwanta. Ba ɓata lokaci bacci yawon gaba da ita. Lokacin da ta tashi an gama Mother's Day, kuka ta sanya wa su mom. Me yasa ba su tashe ta ba sai da aka gama? Lallashin ta suka dinga yi, suka ce ba ta jin daɗi shi yasa, ta yi haƙuri, ai akwai gobe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.